فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان ثم أنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم. Na sallama yau 26 ga watan 11 watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Shawwal har yanzu da yau mai same ni ne to. 11 ga Zulqa'ada. Ko? To wanda zai na yi daidai. A hijira na 1443. Nan na tsallake. To Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin suratul qiyamati. Aya za mu tashi aya ta 26. Amma kafin ta akwai matashiya. Kafin matashiya ga mai tambaya. Eh? Aya 15. 19. Na'am. 19 kuma? Munasaba. Oh, haka nan. Da aka ce inna alaina bayanahu bitafhimi laka kenan. Wal munasaba alaqa baina hadhihi al-aya ko ayati a tsohon kofi ko wa ma qablaha, alaƙan wannan ayan da wacce ayan ta kafinta, anna tilka tadammanat al-i'rada an ayatillahi, wacce ta ƙunshi ɗauke kai daga ayoyin Allah, wa yabtagit tahdhira ko yabtagit tahdhira yana da bukatan gargaɗi minha, wa hadhihi tadammanat al-mubadara ilaiha bihifziha yabtagil iqtida'a biha. Mana can fito na fito kaga ba a da bukatan koyi da shi wancan wanda ainihi gabata da abin nan. Wannan kuwa ayoyin suna nuna a ainihin gaggawan riƙon Ƙur'ani yana bukatan kowa ya koyi da annabi wajen a ainihin abin nan. Don haka kaga nan ta tabbata kamar dai ba aya ba ne ba ayatu ne. Ko ba mun tambayi masu tsoho ba suka ce me ayatu. Kaga in ka ce aya zai ɗauki wannan fa idza qara'nahu ko, amma ka ɗauki ayatu can ana magana me yake da suna yunabul insanu balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adira. Ko ana ga kafin ta dai maganan ainihin ya qul insanu yawma idhin akalla ko la wadar ila rabbika yawma idhin almustaqar. Ko kaga nan ana magana da mutum mai taurin kai kenan. Ko ayoyin farko wanda daga in ka ɗauki daga inda suka tashi maganan Ainihin bal insanu la yafjira bala qadirin ala annahu yal mauta, ko kuma la uqsimu kaza kaza ayasabul insanu alla najma idamahu. Kaga fita na fito ne daga inda wannan magana ta tashi har wajen inda ta kare. Aga wannan kaga yana fito na fito da Allah ne. Kaga nan me ake nema ga mutum? Kada shi yayi ko tunda kafiri na fito na fito ga addinin musulunci, to mutum ka fito na fito ba zai koyi da shi ba. Wancan ko ayoyi su kuma suna nuna gaggawan riƙe abun da aka saukar. Tunda annabi ha ina motsa baki sai da ana dakatar da shi, la tuharrik bihi lisanaka, duk za a tara maka dukkan komai. Kaga wannan yana buƙata ai koyi da annabi akan haka. Kaga munasaba, ai dama daga hani sai kwaɗaitarwa, targib ko tarhibu wa targibu kenan. Kusan wannan shine salon Qur'ani da aka ya ce me yake da suna wal munasabatu baina hadhihi al ayati. Mafi yawanci ba ku gyara ba ko ayati ba aya ba ne ba, in sai dai in baka gane karatu. In dai kana gane karatu za ga abun ya kwance. Don haka in kace aya da za a tambaye ka ce ka je ka kanta ce ha munasaba baina hadhihi al-aya wa ma qablaha hadhihi al-aya wannan inna alaina bayanahu wacce ta ba ku fa idza qara'nahu fattabiqu. Ai kaga maganar ta warware juna. Sannan a ce abin wa ma qablaha anna tilka, kaga ayoyin wayancan kenan na farko, insanu la yafjuru amamahu tadammanat al-i'rada, ta tattaro taurin kan kafirai anil ayati lahi, daga dokokin Allah, musamman tashin alkiyama. Kaga nan me ake nema? Yabtagi tahzira minha, ana gargaɗi daga abun da suka yi, kada musulmi kai koyi da su. Hada wahid. Wa hadhihi, wannan ko ayoyin da muke ciki su kuma tadammanatil mubadara, sun tattaro rige-rige ilaiha zuwa ga ayoyin, bi hibziha, haka manzo yake yi, ainihin yabtagil iktida'a biha. Ai munasaba suna da alaka da juna. Saboda haka nan ba aya ba ne ba, baka ga wurin ba yanzu haka. To ba da biro ba, ba gyara ba ne ba, haka maganan take. Ainihin abin nan nan ne aka yi kuskuren sanya aya maimakon ayati, kuma haka ma ma'anan maganan take. Na'am, tambaya ta yi ma'ana mai rai ce. Thumma nabbaha ta'ala ala ajazin nasi fi hibzil hayatil mawjudati fi jismil muhtadiri liyastadillu bidhalika ala kamali qudrati munshi'i tilka hayati fi dhalika aljismi. Ainihin sannan Allah ta'ala ya faɗakar Adamu ala ajazil insani, kasawar ɗan adam wajen tsare rayuwa da take a jikin mara lafiya. Kullum idan abu ba a nuna maka shi ba, sai a yi ta tayi, a yi ta tayi, hankalinka bai kaiwa kai. Sai ran da aka nuna maka, ka lura ku da kaza, kaga kaza, kaga kaza, sai kaga kamaran nan aka fara yin abun ɗin. To wannan dama Alƙur'ani na da haka, kullum abun da ka saba ganinsa, tataballadu hissuka, jinka a jiki kan sokance, sai kawai gari bai tasiri a ga gashi an yi abun mamaki a gaban ka, ba ka ɗaukan shi abun mamaki, sai ka ɗauke shi kamar wani abu ne adi, ai wannan ba wani abu ba ne ba. Amma daga inda aka ɗauko maka shi, kalla fa da kyau, ba fa yadda za a yi ka iya yin wannan fa in ba dan an maka ba, sai ai kuwa fa. To don haka wannan ayoyi suna Allah ta'ala ya nemi nuna mana kasawar ɗan adam. An ce insanu bi akmalihi, dukkan ɗan adam na duniya ya kasa fi hibzil hayatil mawjuda, tsare rayuwa da aka samu fi jismil muhtadiri. Akwai rayuwa a jikinka, ran da mutuwa ta zo, ka so ka ƙi, Allah ya gafarta wala sai ka mutu, ran sai ta fita.
Likitan duniyan nan an sun haɗu ba su iya hana ran nan fita. A gaban likita ran nan za ta zazzago daga ƙafa, ta yo gwiwa, ta taho gindi, ta wuce ciki, ta zo maƙogwaro. In babba ne, ina doctor wane, ina consultants wane, ina wane ne wane, ina su wance gwanaye a jijiya, ina su gwanaye a kaza, duk su taru. In a nan Najeriya ne sai mu ce sai da dinga dogon turanci. Amma tsakani da Allah mutuwa za ka yi. Mutanen nan kab ba su iya nuna, ba su iya yin komai. Ashe mutum aikin banza ne. Mutum ba komai ba ne ba. Kaga tun da wuri kama Allah kafin a kai wannan martabar. Kuma yana da kyau lokacin da mutum ke mutuwa ka je kusa ka kalla ka gani. Duk wani mai wazo ba irin likita, tun da kullum zai gani, sai dai da yake kwakwalwarsa ta dolance, ya ga wannan ya mutu, ya ga wannan ya mutu, kai yana ma iya taimakawa ya ƙarasa. Saboda ya saba da ganin duk abin da ka saba da gani ba ka ganin sa da kima. Na sha buga misali da masallacin nan, kuma yau ma zan ƙara. Yanzu ba koyin shigo cikin masallacin nan kafin ya fita ya ƙirga ƙofofin nan. Ƙarshe ya ƙirge filolin nan. To amma kai kuwa sai wata rana kun haɗu a Yobe aka ce, ah, daga Kinkinau kake? Ka ce eh. Ka san masallacin nan nasu wani sabon masallaci? Ce eh, na san shi. To da Allah ƙofa nawa ce? Ai kaga daga ne daga ce maganar banza, ya zaka tambayan ƙofa? Kuma baka sani ba ne ba. Shi ko wanda ije rana ɗaya ya riƙe, kai masallacin nan da faɗi yake, yana so ya ƙirga sahu nawa. Ko wani ɗan kwana ya kawo min ziyara, da ya zauna na ce masa, ya ce ya yi sallah, na ce a ka je ka sake. Ya za ka yi sallah? Ya ce to ai ni matafi ne. Ce to kai sallah da jama'a, ka sani kila ma kai sallah da ɗan aljanna. Ya ce gaskiyan kafa. Da ya shigo masallaci na ce ya shigo nan ya na fila kafin bullo ta can. Ya ce malam ina tsaye haka kabbara sallah. Na fila da ban yi ba kenan, ina kallo kawai. Ina neman in ga yaran nan da suke sallah su ce sahu nawa ne, ina son ƙirga su. Na koma wajen mata abin da ya burkuce, kafin in gama ƙirga mazan ka shigo ka kabbara. To amma kaga mu yaushe ne ba kowa zai iya kirgawa ba, wanda kaga yana ƙirga fitina sa suka yi, da suka fitine shi dole ya ƙirga su. Amma in haka kawai ne lami lafiya sallah zaka kawai ka taba wanka. To ba abin da nake so in kawo maku a nan cewar in ka saba da ganin abu kakan cire damuwanka da shi. Kaga don rana ta huɗu ina ruwanka da ita? Jiya ma ta huɗu, bara ma ta huɗu, gobe ma za ta huɗu, ba ruwanka da ita. Amma lokacin da Qur'ani ya ɗauko maka maganar rana ya ajiyo maka ita, sai kaga kana cewa kai ban gode wa Allah ba. To haka dare, haka ruwa, haka. To kuma yau muna wurin mutuwa. Allah nan ya faɗakar da mu, yana tunatar da mu ajazul insani, kasawan ɗan adam fi hibzil hayati al-mawjuda, tsare rayuwan da ta samu fi jismil muhtadiri. Idan suka lura ashe ɗan adam ba zai iya ba, yastadillu, sai su yi hujja da shi. Bizalika ala kamali qudrati munshi tilkal hayati, bisa cikakken ikon wanda ibada wannan rayuwa a jiki, fi zalikal jismi wa makharajiha minhu, ainihin amamahu, da fitar da ran daga Allah a gabansu. To mutum ya ce shi wani abu ne banza a wofi. Wa qudratuhu, kuma wannan qadiyya na nuna wa mutum ikon Allah aidan ala i'adatiha, yana da daman dawo da ran nan. Yana da ikon tsintsinto halittun da suke ciki, ainihin ba da abun nan jiki da ya ɓace, ya tara shi wuri guda ɗaya ya maido masa da ran. I'adatiha fihi indal bathi, Dan mutane suna shakkan tashin nan. Faqala al-maula azza wa jalla kalla. Wannan kalla ma'anansa ala. Kaman irin yadda mai magana kan ce jama'a, to kaga duk mai hankali a cikin jama'an, in dai wurin wannan mutum ka zo, za ka bar komai ka kallo shi. Jama'a, kowa zai kallo. Ya zugun zugun. Idza balagati taraki, nan za ku ga wani sai ce baka illa ko? Ya haba. In ka ce illa ai ba zai ba da ma'ana ba. Ya zai zamo? Ala. Shine ma'anar wannan kalla. Jama'a, idza balagati taraqi, idan rai ta zo goran wuya. Ana ce mutuwa tana fara ne daga kafa. Ya ka zara ran a kafa ta kawo mahaɗan kafa ka'ab, ta fice ran ta fice kasan galali, ta wuce gwiwa, ta kai cinyoyi, ta kai gindi, ta tsallake gindi ta zo ciki, ta wuce ciki ta zo ƙirji, to ta zo dab da ƙashi nan da ake ce masa goran wuya, tarkowa. To lokacin fa kowa ya gani in ya san mutuwa ce dan talikin nan mutuwa zai baiwa Allah nan mutuwa za ta yi, yaron nan mutuwa zai yi. A lokacin na za ga ana gayyato masu magani, balle a ce ɗan gata ne ko ƴar gata ce. Yace kaga lokacin da ranar ta zo at-taraqi, ya ce idamul halqi. Wakila sashe na gaya wa sashe, qala man haulahu man ra, ina likita da ana ina mai magani. A lokacin na ina mai magani, ina likita. Ya ɗauko fayil ya duba, ciwon kaza ne, an ɗauki hoto kaza, ya ba da ma'ana kaza, wane ne kaza, ce duka ƙare, mutumin nan mutuwa zai yi. Man raq yurqihi liyashfa, don ya yi masa magani ko a samu ya warke. Aina raqi e ito bihi. Dukkan jama'an ba wanda zai tsira na to duk wani raqi da za a ɗauko, ina a jira wane wane ya zo, shi wanda ya zo kawai. Wani kawai in ya kalla kalla ce jama'a ko ya kuri mutuwa zai. Wani kuma ya zauna ya ta ɗan kice kicinsa don ya samu kwabbansa su nuna. Mai taɓa nan, ya jangwali nan, ya ce a kawo kaza, a sayo kaza, a menene kaza, bayan an maka wannan iskan an yi wane ne, ya kila dai ya nemi wurin ruwa babu, ya nemi wajen kaza babu, wanda ke jiki ma ya tsaya can. Ka gana danna mutum ƙarfi har cikin kai, duka ba hanya. Rai ya zo makogoro. Wazanna ainan fa aikana man balagat nafsuhu wa zalika, wanda doransa ta kai haka ya tabbatar annahu al-firaq, ai tafiya ce, firaqul lid-dunya, fita duniya ne. Wal taffati saqu bis-saqi, ƙauri ya lauye ya haɗe da ƙauri. Ina Muhammadu mai ƙarfi, ka duba ran nan babanka lokacin da ai wani abu ya zo ba a mutu ba ma fa an shawara ba yana tsaye faɗi ba, ko ƙafarsa ba ta yi ɗaukansa. Sai Allah Jibril ina malaka yake jiki kawai rakon ƙasa. To shine ake magana iltafata saqu bisaq, wani am wani am fa subhanallahi. Ina jin na cikin sallah bai ya karasa sallah ba ku tun koraka da bai samu ku haka kuka jingine shi gefe kuka yi sallah, bai iya fita ba, bai iya tashi ba, gaba ɗaya ƙorin ƙafa ba za ta ɗauke shi ba, kuma ma jikin bai ba shi dama ma ya iya juya ya motsa ba. Ya kace da aka ce assalamu alaikum, yan uwa aka tashi, wannan ya riƙe nan, wannan ya riƙe nan, ya hau kai.
Don kafa ba ta ɗauke shi ba, yana takawa take take, da haka aka kai shi bai. Shi ne fa wal taffata saqu bisa. Zai zo kaina, zai zo kanka. Ba maganan ƙuruciya, ba maganan tsufa, duk ɗaya ne in ta tashi zuwa. Mata zaɓe wanda kwanansa ya ƙare ake ɗaukewa. In ƙaramin yaro ne daɗin ɗauka, da zarar ƙorinsa ya haɗe da ƙori ya lankwashe ya ƙasa rikicin sai a ɗauka ya rafi ya rafi ya rafi. Fa ila asibiti. To asibiti me za su yi? Su ma su jangwala na, su jangwala na. Idan tafiya ce duk abin da aka saka yana ƙara ƙasa, yana ƙara ƙasa. Ya yi lakaf, ya dai numfashi ke harbawa kas, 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 kas. Daga nan kawai daga ya tsaya cak. To saboda haka nan shine wal taffata saqu bisaq. Ai ida saqaihi, inda mutum wani abu ne kai dan an bar wani ya mutu wani bara ba shi mutuwa. To har yanzu babu wanda ya gagara. Tafiya ake, tafiya ake, sai ka shekara 100 ka wuce, ka shekara 200 ka wuce, akwai mai 250 shi ma yake in ma an samu mai 300 to ya wuce. Da haka kai ma wucewa za ka yi. Ina hallo malayi tanadi. Wannan lahiran ba makawa sai an je ta, la manja minallahi illa ilaihi. To ka kuwa tunda haka ne la manja mina ta yi tanadi kawai. Wa zanna wal tafata saqu ai ida saqaihi, ɗayan ƙaurensa bil ukhra inda al maut. Ko an tsayar da mutum zai dawo ƙasa rakwacam. Aw iltaffat shiddatu firaqi dunya bi shiddati iqbal al akhirah. Zai ya ɗaukan ma'ana bala'in rabuwa da duniya da musifar saduwa da lahira suka haɗe. Fita daga duniya akwai bala'i. Daga duniyan kafin mutum su talai shiga can, can ma a hannun bala'i zai sauka. La hawla wala quwwata illa billah. Shine wal tafata saqu bisaqi. Kaga saqo ya zama tafiya, masifan fita duniyan nan sai ya haɗe da masifan shiga lahira. Ƙarshen bala'i a duniya mutuwa. Farkon masifan lahira ita kuma ainihin ran da mutum zai shiga lahira. Daga nan duk abun da ka san za a yi maka wanda aka maka a duniya nunke za ka samu. Nunke za ka samu. Can shine musifa ta farko wacce take ba komai ba, a nan duniya ko musifa ta ƙarshe mutuwa. Mun karanta me yake ta igtinamul awqat. An ga irin yadda mutum ke mutuwa. Bayan Allah sun roƙi Allah, Allah ya nuna masu irin yadda ake mutuwa. Annabi Ibrahimu ya ba da labari, Annabi Musa ya ba da labari. Wa'anne ne wa'annan annabawa sun nemi Allah ya ɗanɗana musu mutuwa sun ji ta. Annabi Ibrahim ya ce kai, ai kai kan mutuwa ganin ka kada ya isa azaba. Kafin ka zo a ce za a shiga a zare ranka tana cikin ko'ina, a janyo ta daga ciki kana jin raɗaɗi. Kamar yanzu ne a ce maka, ah, wane muna son fatar jikinka. Ban gane kuna neman ce, a'a fatar gaba ɗaya yanzu nan za mu feɗe ka. Subhanallah, ba za ku yi haƙuri ba. Ce ina, ai an turo mu. Katta majiya ƙarfi sun saka kwana. Me za ku yi ce feɗe ka za mu yi? Fata kawai muke so. Hai. Ka kalle su, shin fara faɗa da a feɗe ka a banza kwanda ka ji wani ciwo? Tun da yawan nan mutane ba za su bakka ba. Ka ba su baki ba ta taso ba. Ko kawai ka bi su kai lakwab, Allah ya saka ma. Ta haka mutuwa nan ta zo, ta zo ne kawai a cire ranka, cire rai kuma ya fi cire fatan jikin mutum azaba. Dan da na wani ce, to shi bai ga abin da zai kwatanta mutuwa da shi ba sai dai a faiɗe mutum da ransa. Shi ne ya ɗan yi kama.
Wannan kaɗan daga azabar duniya, na lahira ba wanda zai ga mana. An ga mana dai akwai masifa, amma ba a faɗi irin nauyin musibar ba. Mutum ya tsallake gate biyu, gate ɗin ganin mala'ika, sannan gate ɗin ya fita duniya yanzu. Ba zai sake samun irin wannan azaba ba a duniya kuma da sai a can. To kaga ana fassara tabbata saƙo bisaki da ma'ana guda biyu. In ma marar lafiya ƙori ya haɗu da ƙori, wa in ma musibar mutuwa ta haɗu da musibar lahira. To wannan kenan. Ila rabbika yawma idhinil masaq. Tunda ana ce aine yau fa al-yawma kenan ila al-masaqu ila rabbika yawma idhin. Matafiya makora zuwa ga Ubangijinka yau. Kamar misalin in ka je zango, kaga daga cikin zangon nan yara sun kamo sa, ya waiga haka, ya waiga haka, ya tasowa na gaba, na baya ya shatale shi, ya faɗi, ya juya, ya rugo ya nemi na baya, na bayan nan na gaba ya fisge shi. Kwiɓe da kwiɓe mutane na kallon ba mai ba da haƙuri. Kuma suna annashuwa, yanka shi za a je a yi. Lokacin zai yiwu ya gano inda za a kai shi. To malam, kai ma fa haka za ka mutu. Sai mala'ikun na suna kallo lokacin da aka zo aka ga maka kamar dai yadda ka san wannan sa da aka ɗauko daga zango za a shigar da shi kwata a yanka. Haka za a ce maka to fa yau kai ma fa wajen Ubangijinka za ka. A mala'ikun nan ba mai ba da haƙuri, ba mai cewa kaza, yadda aka sa aikinsu ne, yadda kaga ‘ya'yan mahauta ba abin da ya dame su suka ɗauko sa maganan tausaya masa, sai ma ana maganan ayi ku yi tausaya masa, kar ku karya masa bindi, kada ku yi masa kaza, Allah zai saka masa. Idza qataltum fa ahsinul qitlata. Ina wasu kawai ba abin da dame su, da yanzu za a yanka shi ba zai rame ba, su maka shi da ƙasa. To wannan in aka yi masa mugunta Allah zai saka masa. To nan zai ce ina za ku kai shi, ce zan mayanka kwata za mu kai shi. To nan za a ce mutum ainihin almasako inda za a kora ka yau duk wannan turjiyan ba za ta kai ka ba, ila rabbika yawma idin. Kai Allah kai mana gafara. Allah ka taimake mu mu yi aikin da za ka sauƙaƙa mana mutuwa, kuma mu cika da imanin mu mu samu kuma sauƙi a can. Tunda in duniya ta yi kyau lahira za ta yi kyau, in duniya ta yi muni can ma za a wahala. Ai asau wa hadha yadullu ala al-amil fi idha, aini al-ma'ana idza balagatin nafsil hulquma, idan rai ta zo maƙogoro, tusaqo ila hukumi rabbiha, za a jata a kora ta zuwa ga hukuncin Ubangijinka, wala radda lidhalika. Ba mai iya dakatar da wannan, ba mai ba da haƙuri, ba likitan da zai iya, ba mai maganin da zai iya. Akwai hashiya ku? Yace abun da ya daidai da wannan aya kama fi qaulihi ta'ala falaula idza balagatil hulqum. Idan kun ce babu tashin kiyama, to me yasa in rai ta zo maƙogoro ba ku ya mayar da ita? Ba wata allura da za a yi, ba wani magani da za a sa, ba abin da za a shafa, ba wani operation da za a yi, a yi operation a jata, a mayar da ita ciki, a tattaushe a ɗinɗinke, babu. Yau ba ita kuwa sai ka ganta. Wa antum hina idhin tanzurun. Wa antum ku tanzuruna hina idhin, kuna kallo a lokaci. Ina ma ka taɓa ganin mutuwar babanka ta inda abun zai shige ka, ko kuma lokacin da baban naka ya zo mutuwa yana raye ka halarta, Kaga irin yadda a lokacin za ka tuna wayannan ayoyi. Yanzu ya za a yi? Ba yadda za a yi. Tun da sauran sama ya ce makunga ku daina wahala. Ina jin mutuwa zan yi. Duk wata wahala ku batta, ku ƙyale ni kawai. Kai dai wane yi kaza, wance daina kaza, zai muku amfani. Ga kaza zai muku amfani, ga kaza zai muku amfani. In na mutu ga yadda nake so ku yi min, ga yadda nake so ku yi min. Ku yi kaza da dukiya na, ku yi kaza da dukiya na. In mai rabo ya yi wasiya, lokacin ya yi wasiya. Da yanzu ga dukiyata, ku kasa ta uku, ku bani ɗaya. Ko kuma ku ci biyu. Sai gana ganin ya za a yi babai kwashi kashi ɗaya, ya za a yi a ba da kuɗin a banza? To wannan kashi guda ɗayan ba mutane za a bayar a banza ba. Haka ya'ya suke gani, yau haka ‘yan uwa suke kallo. Kai ka ci azabar tara dukiyarka, amma a lokacin da ka ga lallai za ka tafi lahira, ka ce Allah ya ba da dama, ya karɓi kyau ibadan mutum lokacin da ya kai wannan gargaran, zai iya mai wasiya da ɗaya bisa. To jama'a, baba, ɗan baban ƙananan, a'a, a ainihin baban ƙananan ko kuma ɗana tsoho zai mutu kenan. ‘Ya'yana, tunda su ne waliyanka, idan Allah ya karɓi raina, ko ƙididdiga dukiyar nan, abinda kuka samu adadi, ku kasa shi gida uku, ɗaya ku yi min kaza da shi, Allah zai kai min shi lahira. Ko kuma biyu daga ciki ku ci gajiyarsa. Allah ya ba ku, ba ni na ba ku ba. Malam, da wuya su yi. Ga fulote na ai masallaci da shi, ga gidana na wuri kaza, ku buge shi, anguwan ba su da masallaci, a je a roƙe su, in sun yadda a yi musu masallaci a wurin, a kawo min ladan wurin. Ƙauyenmu inda na taso na baro, na san suna fama da wahalar masallaci. Ga dukiyar nan tawa ta kai wajen, ina zaton za ta kai miliyan 9. To ku ɗauki miliyan 3 ku kai shi wurin gaba ɗaya, ko tsaya ku ga an yi aikin. Wannan shine abun da na ɗora maku. Ƙarshen ta sai a ce ai gidaje na da tsada a wurin, yaya za a yi, yaya za a yi? Masu ciki yanzu a karatu shirye kake za ka cika. Amma mala akwai inda ina. Shi isa yau in za ka yi aikin alheri ka yi shi yau. Kar ka bari sai gobe. Komai na yawa kuwa. Ko da wasiya masu yin wasiya ka yi ta, ka zartar da ita da ranka. Zai fi ma sauƙi. Bayan ka ba da bayan akwai matsaloli. Tun da kullum abun an bayar ba da baki ne ba, sai ya je inda aka kai shi sannan ake samun ladansa. Idan ya makale a hanya akwai mushkila. Tun da kaga nawa ne ya makale, nawa ne da ya bayar ya makale, nawa ne an kai shi inda bai yi amfani ba, to kai sai ka ɗauki mataki inda za ka kai naka yi amfani. Wa antum hina idhin tanzuru. Wa nahnu aqrabu ilayhi, mun fi ku kusa da shi, minkum. Walakin la tubsiruna, sai dai ba za ku gamu ba. Lokacin nan duk wanda suka taru ɗin nan mutuwa ta fi dab da shi. Masu Allah iko ma'aikatan Allah sun fi dab da shi a gabansu, kaman a ce za a danne, a yanka, a feɗe, a cire ran. Su zaro shi irin yadda ake zare fata, a damƙa wasu kawai su cilla da shi. Falaula in kuntum ghaira madidi. Me isa inda babu sakayya tarji'unha, ku hana ta fita ran. In ta fita ku dawo da ita, in kuntum sadiqina. In kun ce babu tashin alkiyama, to idan ran ɗayan ku ta fita ku dawo da ita. To wannan aya ta yi daidai da waccan ila rabbika yawma idhinil masaq. Aya ta 31. Fala saddaqa wala salla. Gashi kuma shi ɗan adam ainihin bai yi sadaka ba. Ay fala saddaqa al-insanu, ko kuma bai gaskata ba. Yana nan yana kokanto.
Ko da ya gaskata da harshe ne, inda mutum ya gaskata da gaske ba irin wannan aikin zai dinga yi ba, aikinsa da ya canza. Da bai yi ƙiuyen shiga masallaci ba, da bai yi ƙiuyen taimako ba, da bai yi ƙiuyen yin gaskiya ba, da bai ci amana ba. To amma rashin gaskata wannan ya sa mutum sai ya ci amana abin shi. Wala saddaqa al-insanu anna najma'u idamahu. Kuma gashi wala salla, bai yi salloli biyar ba a jam'i. Yau gashi har juma'a da baya da baya ake zuwa, daga baya daga baya. Ko mutum yana son ya sallar juma'a nan a yi masa ita sharp sharp, ita barkokinsa. Ta bakin wacce juma'a ne dan uwa yana cewa to ai malam yanzu har ta saboda ba a son zuwa sallar juma'a har cikin kasuwa an yi masallaci. Mutum zai yi sallah daga rumfashi. Ko ana sallah kila da za a ce nawa nawa ne rake, sai ka yi haka naira 20 20, in miƙo ma 20 ka bashi wannan ana sallah. Saboda kawai addini bai da kima ga jama'a. Lokacin sallah zai yi an yawa ka samu sahu shidda, kuma alhali za a yi sahu 30 kullum. Wannan kaga wala sallah. A kullum zai yana mutum yana zuwa. Hadisi da inganta ce ba wai don mutane su dinga zuwa masallaci ba, ko ka je masallaci ko ka je masallaci duk ɗaya. Allah na da masu bautansa. Duk duniya mun daina bautansa, akwai masu girmama Allah. Da saboda haka nan mutum kullum ya zo daga baya. Annabi na cewa kullum kai kenan sallah za ka zo daga baya, ba gadi kake ba, ba menene, amma sai an yi iƙama za ka shiga masallaci. To ko da za ka je aljanna daga baya za ka zo. Kai yanzu a ce maka ko iyakacin mutanen duniya masallacin nan a ce to za a gana da kowa guda guda za a bashi, amma kai ka koma kai ne ƙarshe. Malam zai yi ku daɗi? Ai mutum so samu da abin da ke so ya zama shine farko. Kana nan a yau wa'innan hisabi a tarkata su a tura su, a yau wa'innan hisabi su tafi, a yau wa'innan hisabi su tafi aljanna, a kalle wa'innan a ce ko ce aljanna, kai sai an zo ƙarshe sannan ku za a bi tawagafu. Ko da ba wata azaba sai wannan, ai akwai tashin hankali, kuma komai na iya salwanta. To wannan duk mai zuwa sallah daga baya, to ana masa tsoron wannan haɗarin. Kuma yakan zama jiki ga mutum. Magana ce ta annabi, shakka akan ta na fidda mutum musulunci. Wala salla as-salata allati anzara bi anna tarkaha, sallan da akai gargaɗi barinta yurithuhu shaqa wal azaba, barinta na haifan masa da rashin rabo, taɓewa da shiga wahala. To me yayi? Walakin kazzaba, ƙaryatawa yi almunziri, ya almunzira ya ƙaryata mai gargaɗi. Annabi da ya zo ya yi bayani ya ƙaryata shi, ya tattara maganan ya share. Magada annabawa, malaman addini na Allah sun masa bayani, ya sa ya yi banza da maganan ya gafala. Wata walla anil imani, ya ba da baya daga imani, ita fi ya ci gaba cikin harkokinsa, cikin harkallarsa. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Daga nan ya tafi da rana ga yadda yake, sannan in zai tafi gida wurin iyalai ya tafi yana karairaya. Ana tafiya ana karairaya, dattawa na tafiya da karairaya, samari ma na tafiya da karairaya, ana yanga, ana kallon gugan wando, ana ɗagawa, ana kallon gefen fiska, a kalli gefen nan ana tafiya, ce ayya abincin ƙasa ne. An karibin za a jefa ka kabari ka narke tsutsa ta ci. A sa mutum a cike a turo yamma da gabas su haɗe su matse mutum sai ya ramabas. Ba wanda zai karɓi shi sai da kyawawan ayyukansa.
Amma ba mai tsira daga wannan matsa. To don haka mutakabbiri ne. Allah yana ƙin mai girman kai don ya ce girma girmama mayafinsa ne, izza gyautansa ne. Duk mutumin da ya sa wannan uniform ɗinsa sai ya masa azaba. Ai ya tabaktaru fi mishiyatihi, yana yanga a tafiyansa ijaban bi nafsihi, domin ainihin tinƙaho da ransa. Sabata fi sahihi al-adab al-mufrad shafi 207 an Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من تعظم في نفسه, duk wanda yake ganin girman kansa cewar shi babban mutum ne, shi mai kima ne, a waktala fi malbasihi, ko ya dinga yanga a kayan da ya sa, laqiyallaha wa huwa alaihi ghadaban, zai sadu da Allah yana fushi da shi. To don haka shi ko wancan duk ya tara laifukan. Aula laka, ai wali ya kamata ka tunda ba ya mutu ba lokacin nan, ya ce abin da kake gudu ya same ka, ka shiga ga ɗan adam. Shine aula laka, ai fihi iltifatu, ai kaga da ana magana mutum baya nan, ana ce walakin kazzaba wa tawalla, kaga huwa kenan. Thumma dhahaba huwa ila ahlihi yatamatta huwa, sai ga shaka ce aula laka anta, ai ga irin ta nan shine aula laka, abin da kake gudu ya same ka. Sai da ai waliyaka ma takrahu shine aula, waliyaka abunda kake gudu ya kama ka. Ai fihi iltifatun anil ghaiba. Wa fa'idatuhu, fa'idan a uslubi ana tafiya ai haka, tahziru kullu sami'in, gargaɗin duk wani mai saurare, ta inda hankalinka zai dawo jikinka ce ha ya aka yi aulalaka maimakon aulalahu fa aula, a sai zama aulalaka, mai isa ka hankalinka dawo jikinka. Fa yushiru bi annahu huwa al-maqsudu, yaji shi ake nufi bil wa'azi. Da dama sai mutane su ce wannan wa'azi da aka yi da ni ake, to da wa ake? Da kai ake. Duk aya in ka karanta ka zo ka zauna gurin karatu da kai ake, shine hankalin. Amma in aka ce za a karatu ba a kai za a yi karatu ba, duk mun kuɓuta daga wannan, ina mu da karanta ba sai mu daina karatun ba. Muna magana ne don mu gyara laifukanmu, muna magana ne don mu tanadin kaza ɗinmu. Ko wasu sun ji sun amfana ne, wa'astuwa ne da wani kawai suka yi. Amma duk karatun da muka yi muna magana ne kan waɗanda ke cikin masallacin nan. Ƙur'ani na kowa ne, amma namu da muka ɗauka mu fassara, mu zo mu fassarawa kanmu abin da muke aikatawa. Ga kayan alheri mu rige-rige mu aikata, ga abin ƙi kuma gudu mu tsira daga gare shi, shine da kai ake. Eh, duk karatun da aka da kai ake. Shi ne aula laka waliyaka. Ai har in ya zama ana karatu baka ɗaukan da kai kake, ai kai taɓaɓɓe ne, baka da hankali. Zuwa wurin karatun ka bai ma amfani ba. Wa fa'idatu al-hadaru ko tahdhiru kulli sami'in fa yash'uru bi annahu huwa al-maqsud bil wa'azi, yaji da fa kai ake. Wa kalimatu aula, ita wannan kalma ta aula ismu fi'ilin ne, bi ma'ana lazimaka, lazimaka ma takrahu. Wallamu ai an ce aula sai aka sa laka, to wallamun din ana iya ce lazimaka, ina lamun din laka kaga babu lazimaka. Allamu littabayini, dama wannan lamun don ta nuna bayani ne. Ai wali ya kamata karahu fa aula, ai fa huwa aula, kuma shine ya jibince ka, shi yafi ma wa akhassu bika min gairika. Thumma aula laka fa aula, ai gashi nan wannan shi biye maka tun daga abin da kai.
Fa'aula ay ta'kidun thumma bayyana ta'ala fi ma ya'ti. Nan Allah sai ya mana bayani cikin abun da yake tasowa anna lahu iradatun ma'al qudrati an fi khalqil insani. Allah ta'ala fi mana bayanin fi ma thumma bayyana ta'ala fi ma ya'ti. Allah sai mana bayani cikin abun da yake zakkuwa mana nan anna lahu irada. Shi fa Allah na da manufa ma'al qudrati tare da ikonsa fi khalqil insani. Allah na da wata manufa ko kuma yana da iko akan abin da yake nufin. Yana da manufa akan wannan halittar ɗan adam, kuma fa yana da iko akan wannan manufa tashi. Karanci kasan wanda ibe shi zai ni'imta shi, wanda ya saba masa zai ladabtar da shi. Ya halicci mutum don ya masa da'a ne. Walam yakhluq khalqahu abasan, bai halicci halittunsa ba kawai don wasa. Shirya kaza, a yi gida, a yi wane ne kawai don a yi dariya, don a yi wasa. La, balli hikima, ya halicce su ne don wata hikima tasa da ya yanke yake son aiwatar da ita. Faƙala ayahsabul insanu an yutraka suda. Shi mutum tsammani yake, zato yake, ainihin za a bar shi kawai. Na halicce ka tun kana ɗan yaro, ka girma, ka fara wanka, ka fara sa kaya mai kyau, ka fara tunanin za ka je kaza, shi ke nan ka zama gabjeje, ka sha iskar duniya, ka ci abinci, ka yi wane ne, ga farce, ga ido, ga ƙafa, haka a banza. Ina, Allah na da manufan ƙafan da yi maka. Allah na da manufan ido da ya baka, har karatu kake a wata. Ya zama idonka ya tafi kallon batsa. Allah da manufa da yi maka kunne, kana jin dukkan abubuwa. Shikenan sai ka ɗauki kunnenka ka ba wa disco. Hai ko za ka sani. Ka bar ainihin abin da ya kamata ka je. Bai halicce mu haka kawai ba. Idon nan mu yadda muka ga dama da shi, kunnen nan mu yadda muka ga dama da shi, harshen nan mu faɗi abin da imana. Hannayen nan mu yi aiki da su yadda muke so, ƙafan nan mu yi aiki da ita ya ga dama, cikin nan mu zuba masa abin da muka ga dama. Ina, ba haka ba ne ba. Dukkan wa'innan gaɓaɓuwa bakwai an kewaye su da dokoki. Kuma Allah ce wanda ya tsare zai sha, wanda bai tsare ba ba zai sha ba. Gaɓa bakwai: ido, harshe, kunnuwa, uku aka. Hannaye, hannun nan akwai abin da aka yi, ba yi shi don ya sata ba, ba yi shi don ya taɓa mata banza ba. Ciki ba a yadda a zuba masa abin da aka hana ba. Farji, ƙafafuwa. An ba kowane doka, wanda ya tsare wannan dokoki yana cikin waɗanda za su tsira gobe kiyama. Ba a halitta su ba ka ga abin da kake so, ka taɓa abin da ka ga dama, ka faɗi abin da ka ga dama, ka saurari abin da ka ga dama. Kalla. Wannan dukkan ya halicce su ne don ka bauta masa da su. A ya hasabul insanu, mutum yana ɗauka ne an yi turaka su da. To idan haka kika ɗauka ki fasa, ki janye. Allah na da manufa a kanki, na da manufa a kanka, na da manufa a kanmu. Dole mu je mu yi abin nan da Allah ke so da mu. Hamalan la yukallafu bishara'i, ba za a ɗora masa doka ba, ba a haramta masa, ba a halatta masa, kamar yadda ibahiyuna ke cewa. Ai la ya hasabu zalika, kada mutum ya tsammanin wannan. Wani shi mutum ya koma mana asalinsa ma ya duba, alam yakunu nutfatan min maniyyi yumna, shin bai kasance ba wani mani ne, ɗigon mani ne, min maniyi yumna da aka jefa shi a cikin mahaifa aka tsarta shi. Kowanne watsa wani ya samu ɗan wani wuri ya makale, ya yi ta zama nan, ya yi ta zama nan, kwanuka wasu kwanuka, wannan wanda ya makale nan sai ya juye ya zama jini.
Aka ɗauki kwanuka ya juye ya koma nama. Aka ɗauki kwanuka ya juye ya zama kaza. Aka daddatsa shi nan take aka fitar da ɗan adam. Har yanzu za ku manta ɗan raƙumi da alasa ya kawo mana? Har yanzu ɗan raƙumi nan yadda ka san in ajiye shi in je in zauna da shi a ɗakin gani. Sun je wajen yankan yanke su suka yanka raƙumi, ko aka yanka raƙumi can inda ake yanke yankin tan raƙuma ta mata, sai ga sabon ciki. Ko kila ɗan wata nawa ne, gashi ɗan raƙumi duka bai fi yatsawa. Amma a yatsan nan ba abin da babu. Ga ƙafafuwa har da tozon. Da wuyan zuzo lele wanda in yi girma wannan zai zama wuya, ba a wuyan ba a duniya ke wuyan ba, da wuyansa tun daga can. Ga kan nan ƙoƙon kan nan haka, ga ƴan ƙafafuwa da illa ba gashi, babu bindi, babu abun nan, gashi nan dai yadda kasan wata ƴar tsana. Ga jijiyar da suka yanke shi daga wuri kaza, ga ya ce ya sako a leda da gudu ya kawo mana. Haka ba asalin mutum yake. Kai ne yau zaka ce in sama da ƙasa za ta haɗe, ba za ka yi ba. Ce ina ba za ta haɗe ba, za ka aikata. Wallahi akwai wanda za ka gane ce yi kaza. Lami lafiya, in kuma ba haka ba ka yi da tsiya. Dole ka aikata abu. Ya waje ba mutum ya ji tsoron Allah, mutum ya duba asalinsa tukuna. Ba komai ne ba. Sannan idan mutum na tafiya yana cika, yana batsewa ta bakin Hausa mai yana kwambo. Waye kai? Fal yanzur al insanu mimma khul. Ma'un dafik ne, mahin. Sannan kuma a lokacin da yake tafiya na duk kwamban nan nasu cikin cikinsa kashi ne. Duk kwalliyar mutum da zai maku kashi a inda yake za ce subhanallahi, subhanallahi, watsewa za a yi. Kuma mutuwarsa ke da wahala, kwana 3 ta yi yawa za ga ya ruɓe, tsutsotsi ne zakwal-zakwal, da ganin ma ya mutu ba ku yadda ya daɗe muku nan za ku ɗauke shi ku haƙa rami ku binne. Shi ne kawai yadda za a yi, kuma shi ne sunna. Me ya mutu? Ba a halicce ka haka kawai ba, ka yi tanadin saduwa da Ubangiji, nan wurin gwada ka ne, idan ka kyautata kai ɗa'a za a dawo ma da ranka, idan ta dawo za a karrama ka. Mai taurin kai kuwa zai ga taurin kansa. Nan duniya ne za ka yi taurin kai ka sha, ita ma ba koyaushe ba, idan kana taurin kai kana sha, kana ta wata ran kai taurin kan ba ka sha. Allah ka karyo da zukatanmu, Allah ka ganar da mu, ka yi mana taimako kuma ka ƙarfafa mana goya mu yi aikin da za mu tsira a gare ka. Mutum ya duba, alam yaku nutfatan min maniyyin yumna bala wa quri'a bitta'i tumna yusabbu fir rahimi, da ake kwarara shi a cikin mahaifa. Wannan naharun babu na ba ciki. Aya na gaba, thumma kana ay almaniyu dinna alaqa. Maniyin nan da aka zuba a ciki bai kamata majina majina nan ya juye ya zama jini. Fa khalaqa fasawwa, daga nan ya zama mudga, aka yanke duka matakan, sannan aka saita mutum da shi, adala a ada'ahu, aka saita gaɓoɓinsa, ga 'yan ƙafafuwa, ga 'yan cinyoyi, ga 'yan ɗuwawu a ciki, ga ɗan ciki, ga ƙirji, ga ƴan kafaɗan, ga 'yan hannaye, ga ɗan wuyan, ga ɗan kan, har da ɗan gurbin baki-bakin da hanci-hancin da gurbin kunnuwan. Ina mitsitsi, dukkan komai an masa. Fa subhanallah. Wannan kan san ka duba tarihin asalinka ko ka duba a dabba, halittar ka irin ta dabba ne, zai sa ka karyo ka ce kun ga jama'a, ya kamata a yi tanadin saduwa da Allah nan. Faja'ala minhu zawjayn, faja'ala zawjayn minhu, ya sanya nau'i biyu daga wannan mani, imma namiji wa imma mace, min almani, daga wannan mani alladhi sara alaqa, da ya zama alaqa ay qit'atu damin, Thumma mudga a can magana din ai qit'atu lahami. Da shi aka yi maza mutane guda biyu, wani namiji wani mace. A lokaci guda ma cike ɗaya ka samu namiji da mace, ko ka samu maza zalla ko ka samu mata zalla. Azzakar wal unsa yajtami'ani taratan, su haɗu wani lokaci a ciki ɗaya, akwai mai haifan uku. Wayan faridu kullum minhuma, kuma kowanne ya bambanta da halittar da aka yi masa. Waye ya shiga ciki ya ce kai wannan ya caccaka yi mace a ciki, wannan ya mayar da shi namiji. Ya yi wani gaban ya ce to ai jini ne, jinin ne, in an auna kaza da kaza kaza zai zama, in an samu kaza da kaza to kaza kaza ɗin da aka yi zama kaza, kai kai shi. In an zo wurin kaza a saya za ka ba su. Ina son a bani da namiji. Ce to shi kenan, ga jini kaza ga jini kaza. Ka iya ɗebowa, ai wanda ka ɗebo ba naka ne ba, na wata ka ɗebo, na wani ka ɗebo. Tunda shegantakar ɗan adam ta kai shegantaka. Amma dai na wani ka ɗebo, ka ebi ƙasa mana ko ka ebi ruwan rafi ka yi namiji. To ko ruwan rafin ka ɗiba ai na Allah ne, shi ma ba naka ne ba, ba ka ya halattar ƙwayan ruwa. Haka fa kake ba ka da komai ɗan adam. Ta bakin Hausan yara, ka san zero, to zero haka ke, babu komai tare da kai. Kai ba kowa ba ne ba, ba komai ne ba. Me na takabburanci, me na taurin kai, haka kake ja in ja da Ubangijinka? Ko bawa an hana maka ja in ja da shi yana da gaskiya, balle mahaliccinka. Yajtami'ani taratan wa yanfaridu kullum minhuma 'anil akhar ay fil rahimi. Wa hadha yadullu, wannan yana nuna mana ala anna Allah ya khaluqu khalqahu bil irada. Allah na halittan halittansa ne da manufa wal qasdu, akwai abin da yake nufi da halitta. Wannan kaza yake so ya zama, wannan kaza yake so ya zama. Kaga shishigin mutane, mutum ya ce ko shishigin arnan duniya, ai duk abin da namiji zai yi mace za ta yi irinsa ko sama da haka. A'a, wannan magana banza ne daga mutanen banza. Bai ma taɓa yiwa ba. Wannan namiji an halicce shi ne saboda kaza, wannan nan mace an halicce ta ne saboda kaza. Ba ce za a iya samun mazakuta a dasa wa mace ta zama namiji. Za a iya fafe mazakutan mutum a tumɓuke ta, a mayar da shi rami, a tattoshe, a lillike, a daddasa ya zama farji, shi ma ya aihu, a dasa masa mama. Lalle kuwa. In dai haka ne to sai ai haka. Han an haifi yaro ka ce ka koma ka samu likita, ce gaskiya ni ba namiji nake so ba, mace nake so, da Allah likita mai da shi mace. Tun kafin ya kwari. Ai ku a ce haza majanu. Nawa ake biya? Ko wannan dashe dashen ina yake zuwa? Wanda duk aka masa wannan dashen ya kasa ya ƙasar bai zuwa ko ina. Kun bai iya amfani. Sannan ga mutum na ja in ja da Allah. Anna Allah ya khaluqu khalqahu bil iradati, yana halittan halittansa ne da niyya da manufan ga yadda yake so su yi. In sun yi kansu, in sun ƙi yi to wal qasdu. Ba a yin abu haka ba manufa. Ko taruwa da muka yi muna da manufa. Duk mai hankali da ya zauna akwai abin da ya kawo shi. Yana ko dai karatu ko dai neman lada ko kuma baƙo ne ya zo iga kaza, amma ina da manufa. To Allah ne zai zauna bai da manufa? Wannan halittun da ya halitta, wa'annan mutane, wa'ancan dabbobi, wancan tsuntsaye, wancan ƙwarin ƙasa, wancan da cikin ruwa, wannan kaza, ina da manufa. Akwai abin da yake so ya cimma. Idh khuruju dhakari wal untha, fitowan namiji da mace min maniyyin wahidin wa rahimin wahidin yadullu ala al irada. Yana nuna Allah na da manufa allati tukhassisu kulla shay'in bima yuradu bihi, da yake keɓe komai da abin da ake nufi da shi. Ƙarshe thumma khatama sura, ya ƙarƙare wannan sura mai bayanin alƙiyama ka annaka taraha bi ta'aqibin da bayani Yashtamilu ala jami'i ma'ani durusi, wanda ya tattaro gaba ɗaya saƙon da ke cikin darussan fi surati. Faqala alaysa dhalika ay alfa'ilu li hadhihi al-ashiya, shin wanda i wayannan ayyuka bai kasance bi qadirin ala an yuhyiyal mauta? Allahumma bala, Allahumma bala. Bai zama yana da iko kan raya matacce ba? Allah yana da iko, yana da sama da haka. Rawa annahu sallallahu alaihi wa sallam kana idza qara'aha, in ya karanta wannan aya alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta, yakan ce subhanaka allahumma bala. Sarki ya tabbata maka Allah haka yake, Allah kana da iko. Rawahu Abu Dawuda wal Hakim. To yanzu ya za a yi? A ƙara ko a haƙura? Eh? Na san da sauran lokaci kuma ba gaji ba, amma ina ganin a haƙura kawai. Yaran da Allah ya koro wata rana sai kaga mun kai 11. A'a, mun kai dai 10. Amma yanzu sai mu haƙura zuwa 9 mun yi sallah. Amma dai bai kamata a tsaya nan ba. Amma bari Allah ya sa mu yi aiki da abin da muka karanta. Kuma Allah ya zauna mana da wannan karatun ɗin. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.